Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum za ku ji yadda yake zuwa da ilimummuka daban-daban, musamman ilimi na taurari da kuma ainihin ɓangaren ilimi na magungunan gargajiya wanda ake taimakawa al'ummar Annabi. A yau za mu ci gaba dangane da karatunmu na Jadai kamar yadda aka saba. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فاصبروا لقوم يعلمون. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani a baya, tun daga shigan rana burjin Jadai mun fara kawo karatuttukan shigan rana burjin Jadai da yadda masu burjan za su kasance da yanayin duniya shi ma. To yau za mu ci gaba da bayani akan masu burjin Jadai, kuma muna ƙara ba masu burjin Akarabu da Mizanu da sauran burjai da ba su ci cikon karatunsu ba. Don Allah ya ba mu dama muna nan za mu waiwaya. Ko da idan muka gama karatun sabuwar shekara ne, don Allah ya yarda sai mu dawo baya ko mu dinga biyan bashin wancan. In Allah ya ba mu iko. To alhamdulillahi, kamar yadda muke ƙara jaddadawa dai, a masu buƙatar taimako kowane iri, ga magunguna nan muna sarrafa su a wannan cibiya ta mai albarka. Masu buƙatar sa hannun jari ko su fara kasuwancin maganin, to duka dai akwai magunguna su ma. Insha Allahu na kowane jinya da kowane lalurori. Akwai kuma sabulu na wankin taurari, shi ma duka dai na ɓangaren buɗin kasuwa. To sannan mutumin Jadai mutum ne mai haƙuri. Yana da kau da kai akan duk abin da bai shafe sa ba. Duk yanda kake da shi, idan baka gayyace shi cikin al'amarinka ba, to lallai to tabbas ba za ka gan shi ba. Ko da tare da shi ne, ko da tare da shi ne aka ko da a tare da shi kake. Sannan kuma ya zaɓi ya yi harkar gabansa. Bai zaɓi ya dinga shiga kowane irin sabgan kowa ba. Sannan kuma idan ka ga mun kawo bayanin burji, sai ka ga ɗabi'an abin da mun faɗa na ɗabi'an mai burjin, sai kana da burjin ka ga ɗabi'an bai cika naka duka ba, to akwai dalili. Ka san ɗan adam na da burji uku. Akwai burji na suna, shi ma yakan fidda ɗabi'an mutum. Burji na haihuwa irin wannan kenan. Akwai burji na date of birth, wani burjinsa na suna daban, na date of birth daban, na mahaifiya irin wannan daban kenan. Ana samun bambanci. Wani kuma iri ɗaya ne yawwa yake zuwa masa. To idan ka ji bambancin ɗabi'a a wani waje, to ka je ka bibiye sunanka, ɗabi'an sunanka ko na a dai ukun nan. Wani kuma ɗabi'ansa ma ta gado ce. To masu burjin Jadai sukan tashi a cikin matsin rayuwa wani lokaci da ƙalubale kala-kala da rashin samun madogara. Sukan yi sana'a kala-kala daban-daban tun ƙuruciya. Ba su yarda da su zauna a cikin komai ba. Kullum a ce kullum a cikin faɗi tashi suke. Ba su yarda da su zauna kawai haka ba. Suna da faɗi tashi. Masu burjin Jadai mutane ne masu himma. Duk abin da kake so a jajirce maka a kai, idan ka ɗauko Jadai ka ɗora, in Allah ya yarda za su jajirce fiye da inda kake tunani. To masu burjin Jadai ba su da juriyar zama da yunwa. Ba su da juriyar zama da yunwa. Idan suna jin yunwa, wato tabbas komai ba sa ganewa, kuma komai ba sa iya aiwatar da shi. Duk aikin da suke yi, idan suka ji yunwa suna tsayawa. Shi yasa wasu daga cikin Jadai ba sa iya azumin nafila. Sai dai na Ramadan. To matan Jadai sukan zamo masu saurin shaƙuwa a soyayya. Yawwa, idan suna son mutum, to za su iya yi masa komai domin su zauna da shi. Za su iya masa komai na biyayya. Shi yasa ake yawan ba su ciwon kai. Suna son namiji mai cikakken lokaci wanda zai ba su kulawa. Su matan Jadai kenan. Da mahimmanta al'amurkansu na rayuwa ko da yaushe. Su ba kuɗi ne, yawwa, su ba kowane mai kuɗi ne suke iya zama da shi ba. In dai yana da uzuri, sun fi son komai talaucin mutum, in dai zai ba su lokaci, Za su rayu da shi. Yawwa, za su iya. Sannan kuma matan Jadayu suna da yawan aljannu sosai. Eh, aljannu maza. Shi yasa wani lokaci za a dinga ganin su kamar 'yan uwansu mata. Eh, kamar 'yan uwansu mata ba su dame su ba, saboda suna da aljannu, suna da yawan aljannu maza. Eh, sun fi so ko da labari ake a gida su koma ɗaki su kaɗai su zauna. Eh, suna da son kaɗaici, ko su yi bacci ko kuma su yi ta shafa wayansu suna firan su kaɗai. Lazumin da ya dace da masu wannan burji na Jadayu ya kamata su yi a wannan wata don samun buɗe da ɗaukaka da alheri. Ya Karimu ya Azimu. Ya Karimu ya Azimu ƙafa 1290. Sai wa yassir li amri a 1111. To lallai wannan lazumi ne na masu wannan burji na Jadayu. Insha Allahu idan sun dage, in Allah ya yarda za su ga alkhairi a ciki. Kuma kamar yadda muka faɗa a can baya a bidiyon mu da ya gabata, mun yi bayani akan lazumin kowane burji tun daga Himlu zuwa Hutu. Mun kawo lazumin kowane burji, ga abin da zai yi na lazumi. Yawwa, don samun alheri a wannan lokuta insha Allahu. Saboda haka sai a saurare mu a kashi na gaba. Kuma wanda ba su yi zoben burjinsu ba da na kadimi ya kamata su mai da hankali, sai a musu insha Allahu.
To akramakallahu, kamar yadda aka yi magana akan Jadayu, za mu gangara da ainihin masu miƙo mana ainihin a tambayoyi. Akwai wanda ya tambaya akan ɓangaren aure, yake cewa tsakanin auren Isa da Khadija, ya wannan auren ya kasance?
To, auren Isa da Khadija aure ne mai albarka. Shi ma auren gidan biyar ne, kamar irin na Maryam da Salisu. Shi ma akwai ɗaukaka, duk ɗaukaka, duk sabgar da mutum yake, in dai ya san zai tsaya da dafa'i, to zai ɗaukaka. Kuma ai aure ne wanda ana haihuwa buɗi na ƙaruwa. Insha Allahu.
Ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannu, yana so shi ma ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tare da shi.
Mai wannan hannu a baya ya samu kuɗi, amma yanzu komai na lalacewa. Amma Allah da cikin shekarar nan zai samu ɗaukaka da buɗi, kuma ya mai da hankali a harkar kasuwa insha Allahu, kuma zai hulɗa da maɗaukakan mutane. Amma yanzu yana ta tunani akan batun wasu alƙawarka da batun aure da batun ɗaukaka da basussuka, al'amurka dai sun caccaɓe. Allah ya kyauta. Sai ya ƙoƙari a masa ya zo ya amsa sabulun wankin taurari don samun buɗin harkokinsa.
Masu kallo, duka-duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Za ku ji inda malam ya magana dangane da ainihin sabulu na wanke taurari da kuma ainihin turare na dafa'i da sauran magunguna da malam ya yi magana dangane da ainihin yadda za a samu waraka insha Allahu. Za ku iya amfani da wannan dama dangane da ku kira malam ko kuma ku yi mai magana ta WhatsApp kai tsaye. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.